أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 1 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 101 cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 102. Mai Allah maɗaukake ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku tsoraci Allah, ku tsare dokokinsa, ku ji tsoronsa haƙiƙanin jin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna, kar ɗaya daga cikin ku ya yadda mutuwa ta zo masa illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Kowane ɗaya daga cikin ku yayi ƙoƙarin lizintar ayyuka na addinin musulunci, abin faɗa da baka da abin aikatawa da gabbai a tsawon rayuwarsa har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zo masa. Hakikanin jin tsoron Allah shine Abdullahi dan Mas'ud ya fassara kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ruwaito, an yuta fala yu'sa, wa yuzkar fala yunsa, wa yushkar fala yukfar. Ta yadda zai zanto da'a ake wa Ubangiji ba sabo ake yi masa ba, ambatansa ake ba a manta da shi ba, godiya ake masa ba bijire masa ko kangare masa ake yi ba. Wannan shine hakikatu taqwa. Ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoron sa. To amma baya iya yiwa ya zanto wannan shine hali na kowane ɗaya daga cikin mu. Haka aka nema mu yi, kuma haka ya kamata mu zama. Amma a siffar ɗan adam da ɓangarori na gajiyawa na rauni da yake da shi, da wuya ya samu hakan a cikin kowane awa 24 ɗinsa. Amma ya ishe shi abin alfahari ya samu rinjayen haka, rinjayen ɗa'a sama da ayyuka na sabo, rinjayen ambatan Allah da zikirinsa sama da mantawa da Allah ko ƙyale shi, rinjayen godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da itirafi game da ni'imomin da ya mana sama da ɓangarori na bijire masa ko kangare masa. Wannan shine abin da ake buƙata mu yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, ya ce la yamutanna ahadukum illa wa yuhsinu dhanna billah. Kar ɗaya daga cikin ku ya yadda ya mutu face yana kyautata zato game da Ubangiji subhanahu wataala. Kyautata zato game da Allah wajen lizunta na ayyukan musulunci, cewa za su zanto sanadiyyar tsiransa a gobe kiyama. To malamai sun tattauna game da wannan aya, hal hiya ayatun mansukha aw hiya ayatun muhkama? Shin aya ce tabbatacciya ko an shafe hukuncinta? Tattauna tasu idan sun kulla alaka ne da wannan aya da ayar da ke ƙarshen suratu Taghabun da Allah maɗaukake ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u Wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce ku ji tsoron Allah mastata'tum, iya yadda kuka sami iko. A nan gurin kuma ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi. Malaman da suke da'awar cewa ita wannan ta Ali Imrana an soke ta ko an shafe hukuncinta, sai suka ce wadda ta shafe ta din ko ta soke hukuncinta ita ce faɗin Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum, domin haqqa tuqatihi din kowa ba zai iya yi ba, da haka to ku tsoraci Allah gwargwadon yadda za ku iya. Waɗanda ko suka ce bal hiya ayatun muhkama, aya ce tabbatacciya ba a shafe hukuncinta ba, suna ɗaukan waccan aya ta ƙarshen suratu Taghabun a matsayin bayanin wannan take yi, kamar wannan ta zo ne mujmala, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku tsoraci Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. To sai muke ta tambaya yaya haƙiƙanin jin tsoronsa yake, sai waccan ayar ta ƙara bayani fattaqullaha mastata'tum shine haƙiƙanin jin tsoronsa din, domin kullum bi hasabihi, kowanne gwargwadon darajar imaninsa da gwargwadon nauyin takawarsa da gwargwadon iliminsa, shine gwargwadon takawar da zai samu a cikin zuciyarsa, shine fattaqullaha mastata'tum. Ina fata an fahimta. Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Nan kuma Allah ce ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan Ubangiji ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Igiyar Allah ita ce Alqur'ani mai girma, domin ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kitabullahi hablum mamdudun minas sama'i ila al-ard. Shi Alqur'ani mai girma ita ce igiya da Allah ya zuro daga sama zuwa ƙasa. Da haka da aka ce wa tasimu bi hablillah, ma'ana ku yi riko da Alqur'ani mai girma. Abinda duk zai shiga tsakaninku na saɓani, wane ya ce halal, wane ya ce haram, wane ya ce sunna, wane ya ce bid'a, wane ya ce abu kaza ikhlasi ne da tauhidi, wane ko ya ce kafirci ne da shirka, to sai ku mayar da littafin Allah ya zanto shine alƙalinku. Ayoyi na Alƙur'ani su za su raba muku musu, su raba muku gardama, tare da neman fassarar su daga abin da ya inganta na hadisan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda Ubangiji ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ko mayar da shi zuwa ga Allah ya ce, manzon Allah ya ce, dan ku samu tantance waye yake da gaskiya cikin wanda ya da'awar halacci ko haramci, waye ke kan daidai tsakanin wanda ya da'awar abu kaza sunna ne ko wanda ya da'awar abu kaza bid'a ne, wane ne ya dace da daidai tsakanin wanda ya ce abu kaza shirka ne ko wanda ya ce abu kaza imani ne da tauhidi da ikhlasi. Babu yanda za ku iya warware tsakaninku sai kun mayar da abu zuwa ga littafin Allah. Amma matuƙar ku ne za ku tsaya ku tattauna ku ga cewa me ya kamata ku yi a hange irin naku da tunani irin naku, to dan adam kowa yana da son zuciyarsa. Babu yadda za a yi mu shiga ɗakin taro face na yi fatan in ci galaba a kanka. Babu yadda za a yi mu je taron tattaunawa da sulhu face ka yi fatan ka ci nasara a kaina. Amma idan ka cire son zuciyarka, na cire son zuciyata, muka ce gaba ɗayan mu za mu yi biyayya ga abin da Allah ya ce, mu yi biyayya ga abin da manzo Allah ya ce, to ta nan ne ake samun haɗuwar kai tsakankanin musulmi. Duk wata hanya ba wannan ba, ko da mutane sun ganta gajera za ta zame musu doguwa, amma wannan ita ce doguwar da kuma gajera, domin ita ce doguwar da idan an bi ta kuma za ta kai mutum zuwa ga gacci. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku rarraba. Abinda ake nufi da at-tafarruq a nan gurin, ta yadda za ku kasance firqa firqa, wannan daban, wancan daban, waɗancan daban. Ayar bata hana ku yi saɓani ba, amma abinda ayar ta hana saɓanin yayi tasiri wajen rabuwar ku kashi kashi ko gida gida. Domin saɓanin fahimta wani abu ne da ya samo asali tun lokacin sahabbai. Gajeren abin da zaka buga misali da shi, an dawo daga Gazatul Ahzab, manzon Allah ya shiga gida yana cire sulken yaƙi da makaman yaƙi, sai mala'ika Jibril ya shigo. Yace awada'tum aslihatakum, har kun ajiye kayan faɗa ne? Manzon Allah ya ce eh, ba an gama yaƙi ba. Sai mala'ika Jibril ce wa ma wada'atil mala'ikatu aslihataha ba'du, har yanzu mala'iku ba su ajiye kayan yaƙi ba, akwai sauran yaƙi. Manzo Allah ce ina za a yi? Ce Banu Qurayza, a je a yaƙi Yahudawan Banu Qurayza domin sun warware alkawalinka. Sai manzo Allah ya fito ya ce da sahabbai, man kana minkum sami'an muti'an fala yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Yace duk wanda ya zanto mai ji da bi to kar yadda ya sallar la'asar sai ya zo Banu Qurayza. Sai sahabbai suka ɗauki kayan faɗa suka nufi unguwar ko garin Banu Qurayza. Akan hanya sai la'asar ta yi. Sai waɗansu suka ce mu yi la'asar kafin mu isa can, saboda faɗin manzon Allah cewa kar ɗaya daga cikin ku ya yadda la'asar ta yi masa sai a can, baya nufin mu jinkirta sallar in ta yi a hanya. Abin da yake nufi mu yi hanzari kar ta yi mana sai a can. Amma ya za mu yi, mun yi hanzari duk da haka ta same mu a hanya. Kuma Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sai mu tsaya mu yi sallah, tana da iyakantaccen lokaci. Dan haka sai suka ce su sallah za su yi. Waɗansu suka ce a'a, mu abin da muka fahimta ko ta yi kar mu yi sallah sai mun je can. Kaga a nan sai wannan ya fahimci haka, wancan ya fahimci haka. Waɗanda suka fahimci ayi sallah suka yi, waɗanda suka fahimci ba za a yi ba sai an je can gurin suka jira sai da aka je can suka yi. A cikin su manzon Allah bai zargi kowa ba, kowa ya yi aiki da ijtihadinsa. Idan mutum ya yi ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Ibn al-Qayyim ya ce bai zargi kowa ba dan ba wanda ya yi laifi, domin akwai bambanci tsakanin laifi da kuskure. Akwai bambanci. Kuskure ka nufaci daidai, ka yi amfani da dukkan hanyoyin da in an bi su za a dace da daidai, amma saboda kasawa ta ɗan adam sai ka samu kanka a kuskure. Laifi ko dama son zuciya ka nufata tun asali, ka jawo ayoyi da hadisan manzon Allah dan su goyi bayan abin da kake son ka tabbatar tun asali, baka nufaci Allah ko manzansa ba. To kaga wannan babu yanda za a yi ka haɗa su daidai. Dan haka sai manzon Allah bai zargi kowa daga cikin su ba. Amma abin da Ibn al-Qayyim ya yi ƙoƙarin ya tace a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, cewa ko shakka babu waɗanda suka tsaya suka yi sallah sun fi fahimtar daidai dangane da umarnin manzon Allah. Amma manzon Allah bai zargi kowa ba tunda babu wanda ya gina abinsa kan san zuciya. A nan gurin na kawo wannan kissa da ke cikin Sahih Bukhari dai in tabbatar mana da cewa ashe ya iya yiwa a yi saɓani, amma idan an yi saɓani kuma sai a rarrabu. Da sahabbai suka yi saɓani, waɗansu suka ce mu yi la'asar yanzu, waɗansu suka ce sai an yi a can, ai ba su rabu ba. Waɗanda za su yi sallah suka ce za mu yi, waɗansu suka ce bari mu jira ku gama ko mu tafi tare. Amma in yanzu ne to an riga an yi tsakanin Musa da Khadir kenan, haza firaqu baini wa bainak sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Da an riga an rabu kenan kuma ila yawmi tanadi ba za a sake haɗuwa ba, wanda kuma ba haka ya kamata mu zama ba. Sabanin fahimta daban, amma rabuwan kan al'ummar musulmi daban. Allah bai hana mu saɓani ba, dan ya riga ya san saɓani wata siffa ce ta tamu mu bil adama sai mun yi ta, amma ya hana mu kada saɓani yayi tasiri wajen raba kawunan mu da yakan junan mu. Sannan ya nuna mana in mun yi saɓani ga hanyar da za mu bi mu warware. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah zalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ubangiji ta'ala ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin da kuka zanto abokanan adawa da juna. Ana magana da sahabban da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin sun keto rayuwa ta jahiliya ta kafin saukar alkur'ani, kafin zuwan manzon Allah. Rayuwar jahiliya kuma akwai rikici a cikinta da yawan faɗace-faɗace tsakanin waccan kabila da waccan kabila. Daga tsakanin yaƙin da ya yi shekaru 40 ana yi sai yaƙin da ya shekara 100 ana yi. Ka duba harbu Bu'as tsakanin Al'aus wal Khazraj, sama da shekara 100 suna yaƙi da juna, suna faɗa da juna, suna karkashe juna. Ka duba harb na Dahiz wal Ghabara wanda ya yi shekaru sama da 40. Yaƙe-yaƙe da suka keto na lokacin jahiliya na ƙabilanci tsakanin waccan ƙabila da waccan ƙabila suna da yawa. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta su da shiga musulunci, suka yi imani da alƙur'ani, suka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai suka zanto kamar ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Gaba ta jahiliya da faɗa da juna, yaƙi na ƙabilanci da kashe juna, duk sun mantar da junansu wannan. Shine Allah ke nuna musu wannan ni'ima ce yayi musu, inda ba su ci moriyar komai ba cikin musulunci, sai musulunci ya haɗa kansu, ya sa sun daina zubar da jinin junansu, sun daina wato ainihin ƙona dukiyoyin junansu, musulunci ya yi musu gata. Shine ma'anar wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, yayin da da kun zama abokanan adawa da juna, wato ainihin kuna kisan juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, ya daidaita ku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zanto ƴan uwan juna a sakamakon ni'imar Allah. Ni'ima ta mai? Ni'ima ta musulunci, ni'ima ta alqur'ani, Ni'ima ta turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa li utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtadun. Al-yawma akmaltu alaikum dinakum wa atmamtu alaikum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kaga wannan ni'ima din da ke cikin wannan aya ita ce ni'ima ta musulunci, ita kuma ake nufi a nan gurin wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Aya ta nuna sun zama yan uwan masu gaba da juna, daga baya suka zanto yan uwan juna, amma ba ta nuna faɗin gabar tasu ba da zurfin da gabar ta kai ba. Amma a cikin suratul Anfal an nuna zurfin gabar, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ya ce idan munafikai sun so su yaudare ka ko kafirai sun so su yaudare ka, sai duk kullu da abin da za su kulla, fa inna hasbaka Allah, Allah ya wadatar da kai, ba za su iya cin maka ba, ba za su iya cutar da kai ba. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shi Allah shi ya taimake ka da agajinsa da taimakonsa, wa bil mu'minin, kuma shi ya taimake ka da mummunai, zaratan sahabbai a kiddawa alal kuffari ruhama bainahum, wa allafa baina qulubihim, ya hada tsakanin zukatansu bayan sun kasance cikin wani halin da law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ce da duk abin da ke ban kasa na dukiya wajen sasanta su da samar da sulhu a tsakaninsu, ma allafta baina qulubihim, da ba za ka iya hada kansu ba saboda gabar ta kai makura, walakin Allah allafa bainahum, amma Allah ya hada kansu. Innahu azizun Hakim, Allah shine aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine Hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Dan haka a nan ya ce واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. وكنتم دا كافنكم shiga musulunci kun kasance ala shafa hufratin minan nar, a gaba ta wuta, a gefen ramin wuta. Shafa ma'ana tarf ko taraf, wato gefe ko gaba. Hufra shine rami, minan nari na wuta. Fa ankazakum minha, sai Allah ya tsamar da ku ta hanyar furta kalmar shahada, ta hanyar shiga addinin musulunci. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, dan ku zanto shiryayyu kimtsatsu. Ya Ubangiji ka sa mu cikin shiryayyu waɗanda suke kimtsatsu. A nan gurin kamar yadda na faɗa, Ubangiji ta'ala na hana mu bari saɓani ya tasiri a tsakanin mu ta yadda za mu rabu gida-gida. Manzo Allah kuma ya faɗakar, ya ja hankali cikin hadisin da Ibn Majah ya rawaito cikin sunan ɗinsa, al-Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito cikin Musnad ɗinsa daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzo Allah ya ba da labarin cewa ahlul kitab su ne Yahudu da Nasara sun kasu kashi 72, mu kuma za mu kasu kashi 73. Cikin kaso 73 ɗin nan wanda saɓani zai samu karkasu har 73, dukkan kasusuwan gaba ɗaya 'yan wuta ne sai kashi ɗaya, su ne 'yan aljanna. Su wane ne 'yan aljannan? Sai ce wahiyal jama'a, su ne jama'ar musulmai. Idan an ce jama'ar musulmi, ba a kiran jama'a da suna jama'a sai suna ƙarƙashin shugabanci ɗaya kuma ƙarƙashin koyarwar littafi ɗaya, to sun zama jama'a. Amma idan littafi ɗaya amma wancan shugaba ne, wancan shugaba ne, ko kuma shugaba ɗaya amma kuma littattafai a ƙarƙashin ƙasa daban-daban, ra'ayoyi daban-daban, son zuciya daban-daban, har yanzu ba su zama jama'a ba. Don haka waɗanda suka ci nasarar tsayawa ƙarƙashin jagoranci ɗaya, ƙarƙashin koyarwar littafi ɗaya shine Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, wannan su ne jama'a. Ko da yawansu a cikin sauran ragowar musulmi ba su wuce kashi 1 cikin 10 ba, su ne jama'a. Waɗancan kuma su ne sauran wanda ba jama'a ba. To shi yasa ba abin da ke zama jama'a sai sunnar annabi. Tauhidi da sunna su ne jama'a, kuma su suke samar da jama'a, kuma su suke durƙusawa su haifar da jama'a. Kamar yadda bid'a da shirka da son zuciya kuma su suke haifar da rabe-rabe da kashe-kashe da yanke-yanke na al'umma. Ina fatan kun fahimta. Babu yanda za a yi mutane kansu ya haɗu sai sun haɗu akan tauhidi kuma sun haɗu akan sunna. Babu yanda za a yi jama'a ba su haɗu kan sunna ba, ba su haɗu kan Ƙur'ani ba, kuma ka ɗauka kansu zai taɓa haɗuwa. Ko sun yi da'awar haka, ƙarya suke yi. Idan ka ɗauki bid'a a matsayinta na bid'a, 'yan bid'a gaba ɗayansu Suna faɗa da dukkan wanda ya ce shi so yake yabi sunna, ko ya ambaci sunan ƙungiya ko bai ambaci sunan ƙungiya ba, shi dai in ya ce sunnar annabi nake so in bi, to duk dan bid'a na jin haushin sa, duk dan bid'a na adawa da shi. Kuma a shirye yan bid'a suke su haɗa kai dan su yaƙi waɗancan masu bin sunna ɗin. To amma idan ka dawo ka kalli yan bid'a ɗin, su kuma kansu a haɗe yake su duka? Kansu ba a haɗe yake ba, saboda biɗa ba ta iya haɗa kan mutane, sai dai ta raba su. Idan ka ɗauki biɗa a matsayinta na biɗa, ita ta haifar da mu'tazilanci, wanda yanzu waɗansu labarin mu'tazilanci suke ji ba su san shi ba, duk da cewa tunanin mu'tazilanci na nan a rubuce a cikin rubuce-rubuce na littattafai ana karantawa, ko da boko ko kuma da Hausa ko da Larabci. Biɗa ta haifar da khawarijanci, biɗa ta haifar da shi'anci. To dukan waɗannan zaka iya cewa ba su da yawa a cikin al'ummar musulmai na Najeriya, amma ɗauki sufanci, biɗa ce ta haifar da sufanci. Sufaye su kaɗai kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har ya zuwa tashin kiyama, domin a cikin sufaye akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza. Ɗariƙun nan in ka ce ku zo ku haɗe ku duka ku yadda da wali ɗaya, ba za su yadda ba, don kowa na ɗaukan waliyansa ya fi na wancan daraja, ya fi na wancan falala. Inda za ka raba dukiyar duniya akan ka haɗa kansu, ba za ka iya haɗa kansu ba, sai fa in ka biyo hanyar da annabi ya haɗa, ya bi ya haɗa kan Larabawa a lokacin jahiliya. Ita ce hanyar koyarwar littafi ɗaya kuma sunna ɗaya, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Sai in ka bi wannan tsarin sannan za ka haɗa kan mutane. Amma ka ce a zo a haɗa kai da sauransu, wannan kowa zai faɗa haɗin kai, haɗin kai, wa tasimu, kowane malami zai karanta ta akan mimbari, amma in an zo a aikace ba zai iya aiwatar da ita ba. Ka ce ya watsar da komai ya ba alqur'ani da hadisi, ba zai iya ba, yana da wahala, sai wanda Allah ya wa gamdakatar. To da haka ya ƴan uwa, manzan Allah ya ce babu yanda za a yi a samu kai ya haɗu sai in an samu jama'a, wahiyar jama'a. A wata riwayar daban na hadisin da aka tambaye shi su wane ne kashi ɗayan da su kaɗai za su tsiri cikin 73, sai ce ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda suka zama akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Yau ɗin da annabi yake nufi ba yau ta mu ta Asabar ba, yau ta lokacin yana da rai, yau ta kafin mutuwarsa, yau ta lokacin ana masa wahayi, yau ta lokacin da babu wani shugaba sai shi manzon Allah din, babu wani littafi sai shi alqur'ani din, babu wani tsare-tsare sai hadisai da abin da aka fahimta cikin su ko aka fahimta cikin alqur'ani. Ba yau irin tamu ta yau ba, ga shehi wane, ga wali wane, ga ƙungiya wane, ga wane wane. Yau ta waccan wadda Imam Malik ke cewa duk abin da bai zama addini ba a waccan ranar, a yau ba zai zama addini ba. Ya faɗi wannan a shekara ta nawa Imam Malik ya rasu? Shekara ta 93 bayan hijira. Yana jin kamshin lokacin annabta, bai riski annabi ba, amma a wannan kwanakin nasa ya ce yau ɗin nan abin da muke ciki ba za mu iya gyara shi ba sai mun koma abin da annabi yake lokacin yana da rai. To mu ko mu nemi mu garatan lokacin mu da ratan lokacin Imam Malik ibn Anas. Kaga abu ne ba kankani ba. Da haka yana da kyau mu kalli wannan abu ta wannan siga, mu fahimta cewa babu yanda za a yi al'umma ta gyaru ta natsu sai ta bi alqur'ani da hadisi. Ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma ashabi, wanda ya zanto akan irin abin da nake kai yau ne da sahabbaina, manzo Allah ce su kadai ne waɗanda za su tsira gobe kiyama. To da haka lalle ya kamata mu fahimci wannan ayar yadda ya dace. Dan da yawa zaka ji malamai idan sun karanta ta wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗa kanku, a daina zagin juna, a daina zargin juna. Ko shakka babu zagin juna baya da kyau, zargi na juna baya da kyau, amma a daina yi wa juna faɗa, a daina yi wa juna gyara idan an yi kuskure, haka ayar take nufi? Aya kan bata yadda ba mu zagi juna, bata yadda ba mu kafirta juna, bata yadda ba mu la'anci juna, bata yadda ba mu yi duk wani abin da zai, amma shin mu daina yi wa juna faɗa, mu daina yi wa juna gyara? Ka yi shiru ka ƙyale ni duk abin da na ga dama in yi, in yi shiru in ƙyale ka duk abin da ka ga dama ka yi, haka ayar take nufi? Inda haka ne da Abubakar bai wa Umar inkari ba, da Umar bai wa Abubakar inkari ba, da Usman bai wa Ali inkari ba, da Ali bai wa Usman inkari ba, tare da cewa tarihin sahabbai a cike yake da yadda junansu ya ci gyaran juna akan matsaloli na addini. Duk da yadda sahabbai ke girmama sayyidina Abubakar, amma in yayi abin da ya daure masa kai sai su ce ba haka ba, ga yadda muke gani, ga yadda manzon Allah ya ce. Shi kanshi wani abin idan ya rikice sai ya ce cikin kowa ya san sunnar Manzon Allah akan wannan. Neman izini idan an yi sallama, ka ce assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam, a adkhulu, in shigo. Umar bai san wannan hadisin ba sai ta hanyar wani sahabin da yake kasa da shi wajen daraja.
Ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Musa al-Ash'ari ne ko waye, ya zo gidansa ya ce assalamu alaikum. Umar ya ce wa alaikum assalam. Sai ya ce a adkhul. Sai Umar ya yi banza da shi bai ce komai ba. Assalamu alaikum, a adkhul, ya yi banza da shi bai ce komai ba. Da ya ji shiru ba ya masa ba iso ba, sai ya tafiyarsa. Umar kuma yana cikin waɗansu harkokinsa, bayan ya gama sai ya fito, ina mai sallama? Ba murya Abu Musa na ji ba ka ce shine ya tafi. Ya tafi, ina ya tafi? Sai ya je bi shi gida, me yasa kai sallama ka tafi? Ce eh, na nemi izini ba ce in shigo ba. Manzo Allah kuma ya ce idan ka nemi izini ba a ce shiga ba ka yi tafiyar ka. Saboda haka ne tafiya ta. Yace sai ka kawo min inda manzo Allah ya faɗi wannan. Sai suka taho cikin gari suna yawo, sai suka zo wani majalisi, suka samu adadi na sahabbai. Umar ya tambaye su, a cikin ku akwai wanda ya san manzon Allah ya taɓa faɗin wannan? Sai suka duba cikin mu suka ce waye yaro da a cikin wannan majalisin? Sai aka duba aka ga Abu Sa'id al-Khudri ne cikin yaro. Sai aka ce tambaye wannan ya maka fatawa. Ma'ana sunna ce ga magari, kowa ya sani a Madina, shi Umar bai sani ba. Aka sanar da Umar, eh, manzon Allah ya ce. Hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Umar dan Khattab ya karɓa duk da girman sa. Ashe ana cin gyaran juna kuma ana yi wa juna ƙarin bayani. Ayar ba ta nufin kar mu zargi juna, kamar yadda waɗansu suke cewa a'a, kar ai wa juna faɗa, kar ai wa juna gyara. A'a, ma'ana kai shiru in yi shiru ya zanto sai mu cutar da addini kenan. Amma in yi maka raddi ta hanyar da ta dace, kai mun raddi ta hanyar da ta dace. Lokacin da kai kuskure dole in faɗa, ko a rediyo ko a talabijin. Sai dai lokacin da nake faɗa ba ruwana da siffarka, fari ne kai, baki ne, mai kiba ne, siriri ne, bafulatani ne, inyamuri ne kai, kanuri ne, bahaushe ne, duk wannan bai dame ni ba. Domin idan na zo ina cewa babur ne kai, babarbare ne kai, kanuri ne, bafulatani ne, wane ne, to lokacin kuma ba mayar da martani nake na ilimi ba, so nake in huce haushi. Wannan ba magana ce ta ilimi ba, magana ce ta jahilai akan kowane titi a iya yin ta. Magana ce ta jahilci, ba ta da asali cikin addini. Amma lokacin da na ce abin da waɗansu suke cewa kaza, kaga na karanta ma waɗansu, ko sunan ka ban faɗa ba. Kai ma sai ka je ka ce waɗansu malamai sababbi sun fito suna nan suna cewa kaza, kai ma ai ka waɗansu sababbin malamai, ma'ana kai ma ka karanta man ko suna na baka faɗa ba. Ba damuwa, faɗi abin da na faɗa, kai intiƙadin sa, ka kyauta, ko shakka babu ka yi amfani da kalmar da ta dace. Baka ce ba wani bako, wani kaza, wani kaza. Ko domin da ka ce wani bako, wani kaza, ma'ana ka fita daga ɓangaren ilimi ka koma ɓangare kuma na jahiliya. A lokacin nan baka ɗara kowane mutum da yake yawo kan titi yana shan rake yana jefar da bawon ba matsayinka. Ina fata an fahimta. To amma magana ta ilimi shine sai ka ɗauki alhaqa'iq al-ilmiya, ka ce an ce kaza, kaza da aka ce kuskure ne saboda dalili kaza, saboda hujja kaza, saboda aya kaza, saboda hadisi kaza. To da haka ilimi yake rayuwa, kuma da haka mutane suke fahimta addini. Amma idan aka yi shiru aka ce kar kowa ya ce komai, ba yadda za a yi mutane su wani har sai ya mutu ko taimama bai iya ba. Amma idan aka yi rigima aka zo aka ce a taimama, wani ya ce a shafa har gwiwa, wani ya ce ba za a shafa gwiwa ba, a nan za a tsaya. Shi wanda aka rikitar ya nemi bayani. Kai wanda ka ce a shafi har gwiwa, meye dalilin ka? Kai wanda ka ce a shafi wuyan hannu, meye dalilin ka? Ya je cikin Bukhari ya nemi ƙarin bayani ko a leko a faɗa masa, kaga ya karu. Amma in ba haka ba sai ya mutu bai iya taimama ba. Saboda kai kayi shiru, ni na shiru, wai me wa juna kara, me wa junan mu kara, kar wanda ya ce komai. Wannan ba addini ba ne ba. Ashe abin da aya take nufi, za mu iya saɓani amma kar mu rarrabu, za mu iya saɓani amma kar mu faɗa. Ko da mun samu fahimtar mu ta sha bamban, in ɗauka cewa na yadda da musuluncinka duk da kurakuran da nake ganin kana yi, ka yadda da musulunci na duk da kurakuran da kake ganin ina yi, ya rage na yaya zan yi in gamsar da kai da kuskuren ka dan ka tuba ka daina. Ya za ka gamsar da ni da dalilai kwarara, ba da yawan shekaru ba, ba da an daɗe ana yi ba ko an gada a wajen iyaye ba. Ni dalili tamfar rana lokacin azhar wanda zan fahimta cewa kuskure nake yi. To kaga wannan shine abin da ake fahimta addini da shi. Ina fatan dai mun dan cewa na ba ayar. Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi cikin ingantaccen littafinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah yarda lakum salasan wa yakrahu lakum salasan. Ubangiji yana so muku ababe guda uku, ya yadda da waɗannan ababen game da ku, sannan ya ƙi muku al'amurra guda uku. Abu guda uku da ya so muku, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Ababe guda uku kenan. Ku bautata masa shi kadai, kar ku hada shi da wani. Ku yi riko da igiyar Allah Na faɗa muku a ɗazu, kar lokacin ya yi muku tsawo, manzan Allah ya ce kitabullah hablum mamdudun min as-sama'i ila al-ard. Igiyar Allah alqur'ani kenan. Ku yi riko da igiyar Allah, kar ku rarraba. Sannan wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, wanda duk Allah ya bashi shugabancin ku, ku yi masa nasiha. Ita kuma nasiha iri biyu ce: in yayi daidai sai ku karfafe shi, ku yi masa addu'a ta gari. In yayi kuskure sai ku sanar da shi kuskurensa ta hanyar da ta dace, ba ta fuskar cin mutunci ba. Shine munasaha din. Abu uku Allah ya yarda da su, amma wanda bai yarda da su ba cikin ababe guda uku: yakrahu lakum qila wa qal wa kasrata su'al wa ida'at al mal. Ya ki muku qila wa qal, yawo da jita jita da tsegumi, an ce sun ce, daga wannan falo zuwa wancan falo, daga wannan majalisi zuwa wancan majalisi. Duk inda ka je ka ji gardin miya sai ka faɗi magana yadda ka ga dama, baka jin tsoron Allah. Haka idan ka je can gurin kuma ka canja, yau ka yi wannan a gabansa, gobe kuma ka je can ka zage shi. Kila wa qal kenan, da kasratu su'al, yawan tambaya cikin abin da baya da amfani. Sannan ida'atul mal, wulaƙanta dukiya da kashe ta ba ta hanyar da za ta zanto mai amfani ba. Kai hanya ko mai amfani ce, in ga wadda ta fi ta amfani, an fi so ka kashe dukiyarka ta hanyar da ta fi amfani, ka ƙyale mai amfani. Aya ta gaba sai Allah ce mai:
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Ubangiji ce waltakum minkum umma, a cikin ku lallai a samu wata al'umma. Lafazin umma yana nufin jama'a, a samu wani adadi na mutane, adadin da zai wadatar a kowane gari, ya da'una ila alkhair, wanda suke kira zuwa ga alkhairi. Kira zuwa ga alkhairi shine kira zuwa ga dokokin Allah, abin da mutum zai ce ko mutum zai aikata, tun daga farillai har zuwa ga mustahabbai, har zuwa ga al-akhlaq, ɗabi'u da halaye na gari, da al'adab, ladubba na zaman tare. Lallai a samu al'ummar da ke kiran mutane zuwa ga haka. Ya amuru wa ya'muruna bil ma'ruf, suna yin umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna yin hani daga mummuna. Idan an ce al ma'ruf, abin da yake sananne ta fuskar halacci ko wajibci ko mustahabbanci a shari'ance, sai ya zanto mafi zama al ma'ruf shine tauhidi da ta Allah da biyayya ga manzon Allah, sannan da sauran dangin abin da zai biyo bayansa. Shi kuma al munkar, dukkan abin da dalilai na shari'a suka kishi kuma lafiyayyen tunani ma ya kishi, daga ciki akwai shirka da munafunci da dukkan ayyukan sabo da za su biyo baya. Lalle a samu al'ummar da ke kira zuwa ga al-ma'ruf, wato kyakkyawan abu, da kuma take hani zuwa ga barin almunkar. Idan an samu irin wannan, wa ulaika humul muflihun, irin wannan su ne masu rabauta. To masu rabauta su kaɗai a matsayinsu na masu kira ko tare da wanda suka ansa musu? Ko shakka babu tare da wanda suka ansa musu, dukkaninsu masu rabauta ne. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da ita dangane da wajabcin abin da ake kira al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ko kuma abin da ake kira al-hisba a yare na fuqaha'un musulunci. Wato hisba, idan an ce hisba, wani adadi na mutane wanda gwamnati ce za ta kafa su, waɗansu kuma tatsawu'i suke, nafila ce, 'yan aikin sa kai, wanda za su rinka umarni da kyakkyawa suna hana mummuna, wanda za su ga wurare na aikata barna suna ƙoƙarin su hana mutum tsakaninsu da shi, in kuma yaƙi su sanar da hukumomin da abin ya shafa don a hana shi, wanda za su ga su wane ne suke da gidaje na sayar da muggan ƙwayoyi, suwa suke da kantunan da suke sayar da barasa ko suke sayar da ƙwaya ko tabar wiwi, don su yi ƙoƙarin hana su, su yi musu wa'azi su da su, in sun ki su kai ƙaran su wajen gwamnati, gwamnati ta ɗauki mataki a kansu. Wannan su ne umma ɗin, waɗanda da su ne wato ainihin Ubangiji ta'ala ke kallon gari da rahama gaba ɗaya. Su aka rasa, shi yasa aka halakar da mutanen da suka gabata kafin mu. Falaula kana min alqurun min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Ina ma an samu ulu baqiya, waɗansu ragowa na mutanen kirki A cikin mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Shu'aibu, da kowane gari, da kowace jiha, da kowace karamar hukuma, da kowane emirate, ina ma a samu ulubakiyya, mutanen kirki, yanhauna anil fasadi fil ard, wanda za su rinka hana fasadi a ban kasa, su ce ba daidai ba ne kar a yi, su faɗakar, su hana. Ƙungiya ta mutanen kirki, taron jama'a na mutanen kirki, su ne umma ɗin, ƙarƙashin limamin juma'a na gari ko limamin kamsa salawati na unguwa, ƙarƙashin lawani na gari ko dagaci ko hakimi ko ƙarƙashin sarki. Ulubaqiya. Ya kuka shiru ko ba ku ansa ba ne ba? Ulubaqiya ana buƙatar a samu waɗannan. Su ne waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Dan Allah, idan an samu wannan, za a yi fasadi a gari? To amma ya mutum zai zo a unguwa ya buɗe shago, yana sayar da ƙwaya, yana sayar da tabar wiwi, yana sayar da giya, ba wanda ya masa magana. Lawani bai masa magana ba, liman bai masa magana ba, dattijan unguwa masana ya kamata duk ba su masa magana ba. In ma ka kai kara karamar hukuma, chairman na local government ba abin da zai, ko administrator na local government ba abin da zai ce. In ka faɗa wani kansila, ba abin da za a yi. Idan ka je za ka kai kara a gwamnatin jiha, ka rasa ta ina za ka shiga, ta wace ma'aikata, ta ƙarƙashin wani kwamishina, ta ƙarƙashin wani permanent secretary. Ya za a yi mu zauna lafiya idan akwai wannan zaman lafiya mu? Sai an samu waɗannan. A da ana zama na fi sabilillahi a cikin garurukan mu. Idan bako ya zo ƙauye ko ya zo gari, kai bakonka ne fa, sai ka tafi da shi masallaci a yi sallah ko ta azhar ko da asar. Ana gamawa sai ka gabatar da shi wajen liman, ka ce na yi bako daga gari kaza, kuma zai gwana kaza, gashi sunan shi wane. Jama'a duk su gan shi, bako mutumin kirki, eh, mutumin kirki, gashi sunan shi wane. Haka ake wannan zaman na fi sabilillahi na da. Saboda haka babu yadda a yi bakon barawo a gari ko bakon barawo a unguwa, ba zai yiwu ba. Mutanen unguwa kansu tsarin da suke ciki na zamantakewa su ba zai bayar da dama su karɓi bakuncinsa ba. Amma yau sai baki nawa su zo nan gurin su sauka, su zo nan su fita, ba wanda ya ce musu daga ina kuke ko ina za ku. Ba ruwansu da lawanin unguwa, ba ruwansu da limamin unguwa, ba ruwansu da dattijan unguwa ko masana ya kamata unguwa. Amma kowace unguwa idan suka tsara wannan a karan kansu, su yi wa kansu qiyamul laili, su tanadi ruwan alwala ko ƙasar da za su yi taimama, kar rana ta faɗi kuma ba su yi la'asar ba, ba ruwan taimama, babu kuma ba ƙasar taimama, ba ruwan alwala. Ma'ana su yi wa kansu faɗa. Zai ya kamata mu anguwar mu mun kafa kwamiti na mutanen kirki, a karamar hukumar mun kafa kwamiti na mutanen kirki. Duk bakon da ya shigo ya kamata a san kowaye. Jama'a, duk wanda ya bako ya je faɗawa sarki ko hakimi ko ya faɗawa chairman na local government ko kansila ko liman ko lawani, ina da bako ya zo daga gari kaza, zai kwana kaza, gashi sunan shi wani, ana ganin shi ana kamsa salawatu da shi. Bayan da za a yi wani abu ya bata ɗauka wannan bakon ne. Amma kai kana da bako, ni ina da bako, wancan ma yana da bako, kowa ma yana da bako, ya zo ya fita duk lokacin da ya ga dama. Mutanen kirki da mutanen banza duk za su shigo garin mu ko unguwar mu su yi barna kuma su tafi, kuma ba mu da hanyar kama su. Su lalata tarbiyyar garin mu, su lalata tarbiyyar unguwar mu. Sai ga cewa a tsakankanin mu, mu al'ummar musulmi waɗanda muke da wani tsarin zama mai ban ƙaye da muka gada ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, sai wani ya zo kama haya. Lokacin da zai kama haya, ko mai bashi haya ko kiyateka na gidan da zai bashi haya din bai tuntube mu ba. Wannan mutumin me zai zo da shi unguwar mu, me zai sayar? Ya buɗe shago, ba mu san me yake sayarwa ba, ba mu san sana'ar me yake ba, duk ba mu san wannan ba. Da sassafe sai ya fito daga shi sai tawul a gindinsa ko gajeren wando da katon burushi yana brush. Ƴaƴanmu ƴan shekara 15 balagai sun wuce suna ganin gashin kirjinsa. Mu ba saba ganin wannan rashin mutuncin ba, amma mun ba shi shagon haya a unguwarmu kuma yana yi, kuma ba mu hana ba. Sai mu ce da shi wannan al'adan garinku ne, a rinka yawo da ganye ko a rinka yawo da kaza ko a rinka yawo da kaza, amma in zaka zauna a unguwarmu sai ka suturce jikinka. Ba mu ce sai mun matsanta ma kafirta kalmar shahada ba, la ikraha fi din, amma suturce jikinka, ai mutunci ne suturce al'aura. Dan me zaka yawo tsirara a unguwarmu? Ko ya zo matarsa tana yawo da skirt, ƴaƴan mu kanana su koya. Duk wannan laifin mu ne, duk laifin mu ne. Tun yaushe muke karanta wannan ayar, dan me mu dabbaka ba? Sai mu ɗauka sai mun yi wa'azi daga gari zuwa gari, daga jiha zuwa jiha, sai lacca a can, lacca a can gurin. A unguwa za mu fara. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Da haka ake gyara. Yanzu in za ku yi wannan, za ku iya wannan a unguwarku ko da jihar ku ba ta shari'ar musulunci. Sai kuka ƙi yi, kuna jira kuma gwamnati ta yi. Ko shakka babu gwamnati idan ta ƙi yin shari'ar musulunci, Allah zai kama ta da laifin ba ta yi ba a tsawon shekarun da ta yi. Ko shakka babu kuma da kuka ƙi gyara unguwarku, Allah zai kama ku da laifin ku gyara unguwarku ba cikin abin da kuna da ikon yi. Yanzu kafa waɗannan kwamitocin na mutanen kirki da dattijan unguwa sai gagara. Dan za mu yi kuma sai mun je gwamnatin jiha ta ba mu lasisi. Da muke da waɗansu kwamitocin da ba wannan ba, mun tuntuɓi izinin gwamnati kafin mu yi su.
Akwai ababen da dole gwamnati za ta yi, ita ce kaɗai za ta iya. Gwamnati ce kaɗai za ta iya cewa daga yau 7 ga watan Ramadana mun ba da shelar cewa dukkan wani mai lasisin sayar da giya a jihar Borno mun soke. Wannan ba mai iya yin wannan. Limamin masallacin Alhaji Indimi ba zai iya ba, limamin Ƙofar Shehu ma ba zai iya ba, limamin waye ma ba zai iya ba, ko ba haka ba? Limamin ƙofar gidan mai martaba sarkin Kano ba zai iya ba, gwamnan Kano ne zai iya wannan, gwamnan Borno ne zai iya wannan, gwamnan Yobe ne zai iya wannan. Mun soke duk wani mai lasisi na sayar da giya, mun soke. Duk inda ake karuwanci mun soke, duk wanda yake da gidan hayan da karuwai ya sallame su. In ba haka ba gwamnati ta ƙwace gidan, ta musuluntar da gidan, ta yi masa tsarki, ta sa shi waƙafi. Ai ka san gidan da ake karuwanci kan a ciki ai janaba ta kama shi da yawa, ya kamata a masa tsarki. To sai a tsarkake gidan, sai a ce an mika shi ga ya zama waƙafi, gwamnati ta mayar da shi waƙafi. Duk abin da gidan zai samu na haya a kai masallaci kaza, a ba ƙungiyar da'awa kaza, a ba Islamic center kaza, a yi wane ne ayyukan musulunci da shi. Da a ƙwace, da a ƙwace biyu aka yi kaza ko aka yi dai ina nufin dai waɗansu dokoki masu tsauri wanda suka dace. Abin da nake faɗa yanzu kamar mashru ne, wani project ne nake iktirahin sa. Idan za a yi proposal ne nake iktirahin sa, wanda in za a yi shi za a samu gyara. Jama'a sun yi waɗancan a kwamitocin unguya, gwamnatin jiha kuma ta yi nata. Aikin da ke gabanta dan Allah da ta yi wannan project din na shari'a, da ta yi project din gyara kwalta. Ai ko ba kwalta kan za a shiga aljanna, amma muna son kwalta ko shakka babu, amma kuma waɗancan kuma waɗansu sinadari ne na shiga aljanna. Saboda haka jama'a dole sai an haɗa kai tsakanin gwamnati da jama'a don a iya kawo gyara a cikin gari. Ubangiji ta'ala ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Manzo Allah ke cewa la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Saura kiris in ba ku daina in ba ku tashi kuna umarni da kyakkyawa kuna hani daga mummuna ba, ko ku yi hakan ko kuma Ubangiji ta Allah ya turo muku da wata ukuba da za ku tashi kuna addu'a ya yaye kuma ya kiyayewa. Wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku kasance kamar waɗanda suka rarraba cikin Yahudu ko cikin Kirista, واختلفوا suka yi saɓani mai yawa, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujja ta zo musu. Sabanin da suka yi saɓani na son zuciya ne, ga hujja suka saba a tsakaninsu, kamar wani ya kashe wani. Kuna ganin rikicin da ake a Northern Ireland, Kirista ne ke kashe Kirista, saboda me? Ga kuma hujja ta zo musu cewa kar su yi haka. Allah ce kar ku zama su kamar haka din kuma. Waktalafu suka saba min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Irin masu saɓani da karkasuwa bayan hujja ta zo musu amma suka bai wa son zuciya, irin wannan suna da azaba mai girma. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Da Ubangiji ce wa ulaika lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Yaushe ne azaba mai girma za ta faru? Shine Allah ya kawo zarf, yawma tabyaddu wujuhun, ranan da waɗansu fuskoki za su riƙa haske, wa taswaddu wujuh, waɗansu fuskokin kuma za su yi baki. Fa amma allazina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu za su zama baƙa ƙirin da su, za a ce da su akafartum ba da imanikum, shin ku ne kuka kafirce bayan da kun yi imani, kuka yi ridda kuka bar addini? Fazuqul azab, to ku ɗanɗana azaba mana, bima kuntum takfurun, saboda kafircin da kuka kasance kuna yi.
Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi haske, fa fi rahmatillah, irin waɗannan suna cikin rahamar Ubangiji, Allah sa mu cikin su. Hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. Wato ranar tashin kiyama kenan, waɗansu fuskoki su yi fari, waɗansu fuskoki su yi baki. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira wa wujuhun yawma idhin basira. Nadira suna kyalli suna haske, basira waɗanda suke kuma amurtuke. Wato fuskokin da suke farare kuma za su yi kyalli, fuskokin da za su yi baki bayan bakin kuma ga fuskar amurtuke. Kuma wani abin da yake ma mai ƙara ban muni shine bayan fuskar mutum baki ga fuskar amurtuke ya ɗaure fuska bakin gani. Ko kyakkyawan mutum ya ɗaure fuska muni yake, ballantana ko mummuna, ballantana ko fuskar baki wulik, sai kuma ya zanto idan shi sai Allah ya jirkitar da shi kamar an kaɗa bala. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tayar da kafirai a lokacin nan yawma idhin a wannan rana zurqa, ai zurqatun a'yunuhum, fuskokinsu sun yi kamar an kaɗa bula bulu. To kaga ƙarshen muni kenan. Menene sababin da zai sa fuska ta yi baki? Anan Allah ya faɗi ɗaya daga cikin sababba, a kafartum ba'da imanikum, wato kafirci ke kawo bakin fuska. Kamar yadda kuma ayyuka na barna da mutum ke yi ke kawo bakin fuska. Wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimisliha wa tarhaquhum dhillah ma lahum min Allah min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Lalle waɗanda suke taron aikin laifi, yayi irin wancan aiki, yayi wancan, yayi wancan barna, in suka taru da yawa suna gadar da bakar fuska ranar tashin kiyama. Sannan kuma da kirkirar ƙarya mutum ya jingina ma Allah. Wa yawmal qiyamati taral ladzina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. A ranar tashin kiyama waɗanda suka kirkiri ƙarya suka rinka jingina ma Allah, su ce ya haramta bayan bai haramta ba, ya wajabta bayan bai wajabta ba, irin wannan za su tashi fuskar su baki kirin. Sannan kuma baya ga haka fajirci, wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wato da kafirci da fajirci da kasbu sayyi'at da kuma alkazibu ala Allah ta'ala da kuma alkufru, dukkan su waɗannan asbab ne da suke haifar da bakin fuska ranar tashin kiyama. Idan mutum ya ji sai ya kauce kenan. Amma mai ke kawo farin fuska? Ko shakka babu kishiyar waɗancan. In kafirci na kawo bakin fuska, to imani na kawo farin fuska kenan. Idan ya kasance ayyuka na sabo na kawo bakar fuska, ayyuka na da'a na kawo farar fuska kenan. Mummune za su tashi cikin fari cikin haske, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan manzo Allah ce inna ummati yub'athuna yawmal qiyamah ghurran muhajjalin min atharil wudu. Al'umma ta za a tashe su ranar tashin kiyama ghurran. Lafazin al-ghurr jam'i na al-agharru, za su tashi da farar fuska da fararen hannuwa da kafafu. Muhajjalin, ga farin kafa, za su tashi da wannan a ranar tashin kiyama saboda gurabe na alwala, wuraren da ake wankewa cikin alwala, fuska da hannu da kafa za su tashi suna kyalle. Kaga wannan duk sabubba ne na yin haske a ranar tashin kiyama. Ubangiji ta'ala ya ce wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, sai ce tilka ayatullah, waɗannan ayoyin Allah ne. Inna tluha alayka bil haqq. Tilka ana amfani da su ismul ishara na abin da yake nesa, kamar yadda hazihi na abin da yake kusa, amma wani na wakiltar wani wani lokaci a cikin Alkur'ani. Ka iya cewa waɗannan ababen da ake karanta mana ayoyin Allah ne, ka iya cewa waɗancan ayoyi da aka karanto tun daga ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi zuwa nan, ko tun daga wata simu bi hablillahi zuwa nan gurin, ayoyin Allah ne. Natluha alayka bil haqq, muna karanta maka su da gaskiya ya kai wannan annabi. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah ba son ya zalunci mutane, dan haka sai yake faɗakar da su dan su gyara tun kafin ranar sakamako ta zo. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ga Allah ne mulkin sama da mulkin ƙasa yake. Wa ila Allah turja'ul umur, ya zuwa gare shi ne makoma take gaba ɗaya. Sai Allah ce mai
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ubangiji ce kuntum khaira ummatin. Lafazin kuntum fi'ili madi ne, amma a nan an kawo shi ne ba dan ya nuna kasantuwar fi'ili madi ba, domin inda za mu fassara shi a hakikanin ma'anarsa ta fi'ili madi sai mu ce kun kasance a da khaira ummatin, mafifita al'umma. To a yau fa? A da can ku mafifita al'umma ne, a jiya da shekaran jiya da watan jiya da bara da bara waccan ku ne khaira umma, mafifita al'umma. To a yau fa? Ashe lafazin duk da fi'ili madi ne, lakinnahu maslubuz zaman, an tsiraita shi daga zamani. Ya dullu ala mujarradil hadath wa hiya al-kainuna. Abin da yake nunawa kasantuwar mu mummunai, kasantuwar mu khaira umma a da da yau da gobe da jibi, matuƙar akwai imanin to muna nan a matsayin khaira umma. Ba wai kun kasance ba, dai in kun kasance jiya da shekaran jiya kenan. Da haka kawai waɗansu suka ce kuntum khaira umma, ma'anarsa antum khairu umma, ku ne fiyayyun al'umma, mafifita al'umma, waɗanda Ubangiji ta'ala ya fitar da su don mutane, ukhrijat linnas, an fito da su don sauran mutane su ci gajiyar ku. Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce nahnu khairun nas linnas, mu sahabbai mu ne mafifita gata ga sauran mutane, mu muke wa sauran mutane gata. Yace na'ati bihim al-aghlalu fi a'naqihim fa nudkhiluhum aljanna. Za mu zo da su a ɗaure, mun sa musu mari, mun kamo su a matsayin fursunonin yaƙi, muna ƙoƙarin sai mun kai su aljanna. Ma'ana yana ba da ishara cewa yaƙin da sahabbai suke yi su ci gari su kamo fursunonin yaƙi, za su ɗauro mutum su taho da shi a matsayin bawa, ƙarshe sai zo furta kalmar shahada, kalmar shahada da za ta zamanto sanadiyar shigarsa aljanna. Kaga da sasari ko da mari aka ɗauro shi da igiya da ƙarfin tsiya yana togewa har sai da aka kai shi aljanna. To wanda suke da irin wannan siffa ai su ne khairu umma. Ashe kenan mai ƙoƙarin wani ya musulunta, mai ƙoƙarin wanda ya musulunta ya ci gaba da dawwama akan musulunci, duk mai yin wannan shine khairu umma. Shi yasa da Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, sai ya ce me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Dan kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kuma kuna yin imani da Allah. Walau amana ahlul kitab, wato kaga al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar shine babban abin da ya mayar da mu khaira umma. Ba wai imani kadai ba, shi yasa ma aka gabatar da shi akan imani, tare da cewa imani ya fi shi girma, amma sai aka ambaci al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar a tartibi a jerin ayar kafin a ambaci al-iman. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sannan aka ce wa tu'minuna billah. Saboda me? Saboda mu da Yahudu mun yi tarayya wajen imani, amma muna umarni da kyakkyawa su ba sa yi, muna hani daga mummuna su ba sa yi. Mu da waɗansu daga cikin Kiristan da mun yi tarayya wajen imani, amma muna umarni da kyakkyawa su ba sa yi, muna hani daga mummuna su ba sa yi. Shi yasa Allah ya saukar da aya ya ba mu labarin ya la'ance su, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah anci waɗanda suka kafirta cikin banu Isra'il kan harshen Annabi Dawud, kan harshen Annabi Isa dan na Maryamu. Kamar wani ya tambaya saboda me aka la'ance su, dan ba imani? Sai Allah ce zalika bima asaw wa kanu yahtadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Ashe wa'azi, fadakarwa abu ne mai kyau, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Karantar da al'umma addini, fadakar da su, dole sai da wannan sannan gari zai kyau. In babu wannan gari ba zai kyau ba. Da haka dole a samu malamai masu jin tsoron Allah, masu ƙoƙarin juriya da karantarwa da wa'azantarwa, duk abin da za su fuskanta na wahala su tuna cewa suna cin gadon annabta ne. Ladan da Allah ya musu tattali a gobe kiyama ba kankani ba ne ba. Dama in dai za ka yi wa'azi ba yanda za a yi ka ji daɗi, sai fa in ka ji daɗin to kuma zuwa yi, amma dai ba dan hanyar ce take jawo jin daɗin ba. In za ka yi wa'azi ba yanda za a yi a soka, in ka ga an soka faruwa ta yi Allah ya so ya karrama ka aka soka ɗin, amma shi wa'azin baya jawo a soka, sai dai jawo a tsane ka. Gwargwadon yadda za ka tsage gaskiya, gwargwadon yadda za a tsane ka. Kuma wanda za su kowa tsane ka su ne mala'u. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Idan an ce mala'u, wanda kuɗin su yafi na sauran yawa, mulkin su yafi na sauran yawa, mukamin su yafi na sauran yawa, fada ajin su tafi ta sauran yawa, da wahala mai wa'azi ya samu goyon bayan dukkanin mala'u. Ya iya samun goyon bayan wani ɓangare na mala'u, sauran kuma ba su yarda ba. To kuma duk waɗanda suke mala'u, saboda kuɗi da mulki da faɗa aji da ake da su, suna yi wa mutane da dama kwarjini, sai mutum ya kasa faɗa musu gaskiya.
Sai in Allah ya arzuta shi da taurarriyar zuciya, wadda idan zai abin nan, idan zai faɗi magana kawai sai ya yi ƙoƙari ya zama makahon minti 5. Ka san shi makaho saboda idan sa a rufe yake baya ganin kowa, shi ake gani, baya jin kunya ya faɗi komai. Idan ya so bayan ya faɗa ya buɗe idan. Ko ba haka ba? Ubangiji ta'ala ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sai Allah ce walau amana ahlul kitab, inda ahlul kitab za su yi imani lakana khairan lahum, da yafi alkhairi a gare su sama da wanzuwa cikin yahudanci ko kiristanci. Ina ma su yi imani mana. Sai Allah ce minhumul mu'minun, cikin su akwai mummunai yan kaɗan, wa aktharuhumul fasiqun, amma mafiya yawan su sun kafirce ba su yi imani ba. Sai Allah ce
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ce lan yadurrukum illa aza, lan yadurrukum ba za su iya cutar da ku ba illa azan, sai dai cutarwa ta baki, su zarge ku, su faɗa muku bakar magana, su zagi addinin ku a jarida, su yi kaza su yi kaza, amma wannan ba zai hana ku addinin ku ya ci gaba ba. Su ɗin tasirin su kaɗai duk yawan su ba za su iya muku illa ba sai in an samu sakaci daga ɓangaren ku. Bayan da za a yi wanda ba musulmi bai cutar da musulunci sai da goyon bayan musulmi, dan da ɗan gari kan ci gari. Idan aka sami rashin kishi daga ɓangaren mu ko shugabannin mu ko wakilan mu a majalisa ta tarayya ta ƙasa, dole ko shakka babu a mana shin kashi. Amma idan an samu wakilai zarata masu kishi wanda za su kare muradun mu a Abuja, babu yadda za a cutar da mu. Abinda suka ga an renar da mu, an rena mu, idan wakilan mu ba su zama tsayayyu ba wanda za su tsaya a buga a ce su ce sun san me suke wakilta, sun san al'ummar da suke wakilta. Amma idan muka bayar da dama dole su cutar da mu. Allah ce lan yadurrukum illa aza, ba su iya cutar da ku sai cutarwa ta fatar baka. Wa in yuqatilukum, inda za su ce za su yaƙe ku, ku kuma ku tsaya ku yaƙe su, yuwallukum al-adbar, sai sun juya baya a guje sun tafi. Dan Allah zai ɗora muku, zai sa muku kwarjini. Al'ummar musulunci kullum tana cin nasara ne a filin yaƙi gwargwadon ikhlasi da ƙarfin imani da ke cikin zukata, ba yawan tanadi ko makami da ya kai na adawa abokanan adawa ba. Duba yaƙin Badar, yawan musulmi din da tanadin musulmi bai kai ko da rabi na yawan kafirai da tanadin kafirai ba. Musulmi 300 da wani abu, kafirai 1000, kaga ba su kai rabin su ba kenan. Sannan kuma musulmi gaba ɗaya masu makamai gaba ɗayan su ba su wuce mutum 10 ko mutum 15 ba, sauran ko ba makami. Kafirai kuma kowa da shi. Masu tafiya a ƙasa su suka fi yawa, waɗancan ko waɗanda suke akan raƙuma da dawaki da kuma raƙuma ma da kayan abinci suke ɗauka da kayan kiɗa, dai idan an je an ci nasara a yaƙi a cashe a yau shaidan godiya. Ma'ana kaga ba ma za ka haɗa ba, amma Ubangiji ta'ala ya taimake su saboda ka'idar kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Abinda ake buƙata imani a wurinmu da ƙarfin hali da tsayawa tsayin daka. Sai Ubangiji ta'ala ya sanya albarka cikin ɗan yunkuri kankani, sai ga cewa ba za su iya cin galaba akan mu ba. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Sannan ba za a taimake su ba, dan taimako daga Allah ne, wa man nasru illa min indillah. Taimako daga Ubangiji kadai yake, shi ko ba zai taimaki kafirai ba. Allah ta duribat alaihim adh-dhillatu aina ma thuqifu. Duribat alaihim adh-dhillatu aina ma thuqifu, ma'ana an riga an rubuta kaskanci a kansu.
An tabbatar da kaskanci a kansu su ahlul kitab, aina ma suqifu, duk inda ka same su, illa bi hablin min Allah, sai dai suna da igiya ta Allah a rataye a wuyansu, wa hablin minan nas, da igiya ta mutane a rataye a wuyansu. Ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya shar'anta a cikin littafinsa a hana su sakat matuƙar ba su musulunta ba. Ba za a ƙyale su ba sai in za su yi zama na mu'ahada tsakaninsu da musulmai. Su ne su zanto ana zama na amana da alkawalulluka wanda ke cike da sharuɗa da conditions na ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza. Amma in ba haka ba, wato kar ku bari su samu dama da yancin da ba su da wannan. Wannan shine abin da Allah ya shar'anta a cikin littafinsa. Haka ya dora ga lokacin annabi, kuma haka musulman farko suka aikata. In kaga musulmai sun kasa yin wannan, raunin su ne. Amma matuƙar musulunci zai ƙarfi, to zai zanto cewa duribat alaihim zillatu, duribat alaihim zillatu aina ma suqifu ɗin nan tana na akan su duk inda suke, illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas, wa ba'u bi ghadabin min Allah, za su dawo da fushin Ubangiji a ranar tashin kiyama. Wa duribat alaihim maskana, an rubuta wato talauci akan su. Talauci a nan kila kaga suna da kuɗi da yawa ta fuskar economy in ka kalli ƙasar su, amma kuma suna da talaucin zuci. Nasu da yawa ɗin nan kai naka ɗan kaɗan ya rufe musu ido, sun suke sai sun raba ka da shi, hankalinsu zai kwanta. Sannan kuma a hakikanin gaskiya, talakan da ke raye a ƙasar da tafi kowace ci baya a duniya ya fi yanci da walwala sama da talakan da ke cikin wata ƙasa da tafi kowace arziki a duniya, cikin ƙasar Turawa. Yaya misalin yake? Kila ka ce yana da kwalta, yana da tsaro, yana da kaza, yana da kaza da kaza, amma babu wanda ba bashi a kansa. Muku a nan cikin mu, cikin masallacin nan, kila zai da aka lissafa waɗanda ba bashi a kansu sun fi wanda ke da bashi a kansu yawa. Shi ko can komai da bashi a kansa. Gidan da yake zaune bashi, abin hawansa bashi, rigar da yasa bashi, ya canza cokula da plate plate na cin abinci bashi. Saboda tsarin su na tattalin arzikin ƙasa na zalunci, kowa da bashi a wuyansa. Sannan kuma kowa harajin da ake rataya masa ya fi na talakan da ke ƙasashe irin namu. Za ka sha kwalbar Coca Cola ɗaya bashi, ka sai gwangwanin Rob bashi, kwalba ɗaya ta man shafawa basilin ba, duk da haraji duk akai, komai haraji. Haka tsarin rayuwarsu yake cikin kaskanci, shine duribat alaihimul maskana. Sannan ga talaucin zuci, zuciyar da ba ayoyin Alqur'ani a cikin mayan wacce zuciya ce, talakan zuciya kenan, wadda ba aya ba hadisi, ai ta gama talauci. Dan kankanin abu sai mutum ya ji kamar zai hangin din kansa ya rataye kansa. Amma kai kuwa musibu wannan ta faru akan ka, wannan su faru akan ka, amma a ji kana murmushi. Da ka ji mai kiran sallah ya ce as-salatu khairu minan nawm, ka daina yin barci har sai ka je masallaci ka yi sallah, ka kana cikin walwala. Shi ko yana cikin tashin hankali, ko me ya nema ya rasa sai ya ji tashin hankali kamar ya kashe kansa. Hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya zuka tabar wiwi, sai ya sha wuski, sai ya sha ƙwaya, sai ya ci naman alade, sai ya je ya zauna a gidan zu shi da gwaggon biri ya yi wasa da shi. Dan Allah akwai kaskanci da yafi wannan a rayuwa? Wai mutanen mu rayuwar bature ke burge su. Bature fa yana cikin wahala da takaici. A zuci wahaltacce ne bature, wahala yake cikin mawulakanciyar wahala. Shi yasa kake jin yawan kisan kai. Sai mutum ɗan shekara 15 ya ɗauki bindiga, ɗan shekara 15 sai ya ɗauki bindiga ya je makaranta ta firamare ya rinka harbe yara ba iyaka, ya shiga kasuwa ya harbe kowa. Mu ba ma jin tarihin wannan, sai dai mu karanta a jarida, amma babu shi a cikin mu saboda imani ba mu da maskana ta zuci. Sune wa duribat alaihimul maskana zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llah. Hakan kuwa saboda sun kasance suna ƙaryata ayoyin Ubangiji, suna kafircewa ayoyin Allah. Wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqq, kuma suna kashe annabawa ba tare da gaskiya ba, ba tare da laifi na kisa da annabawan suka yi ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hakan yana faruwa ne saboda asau saɓani da sabo da suka yi, wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka. Sai abu na ƙarshe da za mu karanta.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Ubangiji ce laisu sawa'a, ahlul kitab ba su taru sun zama ɗaya ba. Min ahlul kitab, cikin ahlul kitab ummatun qa'ima, akwai al'umma tsayayya. Waɗansu malamai suka fassara qa'ima suka ce ma'anarsa mustaqima, waɗansu suka fassara qa'ima ma'anarsa shine adila, adalar al'umma. A cikinsu akwai adalai, ko a cikinsu akwai wanda suke tsayayyu akan tafarki madaidaici, qa'imatun ala hududillahi ta'ala awamirihi wa nawahihi. Wannan ummatun qa'ima din yatluna ayatin lahi, suna karanta littafin Allah ana al-laili, a lokuta na dare, wa hum yasjudun, alhali suna yin sujada, suna karanta alqur'ani, suna qiyamul laili. Cikin su akwai wannan yu'minuna billahi wal yawmil akhir, akwai wanda suke imani da Allah da ranar ƙarshe, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa suna hana mummuna, wa yusari'una fil khairat, suna rige da gaggawa da hanzari wajen ayyukan alkhairi, wa ulaika min as-salihin, lallai irin waɗannan suna cikin salihan bayi. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ya ruwaito magana daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi. Yace lokacin da Abdullahi bin Sallam ya musulunta, wanda da ba Yahude ne, shi da wani adadi mutum uku ko huɗu suka musulunta, sai sauran Yahudawan Madina suke cewa ai dama waɗannan su ne watsatsu lalatattun cikinmu, in ba dan lalatattu ba waye zai bar addinin iyaye da kakanni ya zo ya bi sabon addini na yara? Ai lalatattun cikinmu ne waɗannan. Sai Ubangiji ta Allah ya saukar da wannan ayar cewa ahlul kitab dai ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, waɗancan waɗanda suke zagin su ne watsatsun lalatattun, amma waɗannan wanda suka musulunta kuma su ne ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Haka Allah ya yabe su a wani wurin, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Waɗanda muka bai mu littafi cikin su akwai wanda suke wato suna muka ba su littafi yatlunahu haqqa tilawatihi, yatlunahu tala yatlu, ko dai zanto bi ma'ana at-tilawa ko tala bi ma'ana ittaba'a, yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi, wato ainihin suna bin sa haƙiƙanin bin sa, ko yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi haƙiƙanin karanta shi. A cikin sa ko waɗanda suke haka irin su Abdullahi bin Sallam kenan. Ma'ana dai wannan sababi na nuzul ko wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbas wanda Ibn Jarir Tabari ya ruwaito, abin da take nunawa tantance cewa waɗanda ake nufi da ummatun qa'imatun shine Abdullahi bin Sallam da ire-irensa cikin wanda suka musulunta. Daga nan gurin kuma ma'anar ta na iya shafar dukkan wani da ya musulunta ko da a yau ne cikin ahlul kitab. Allah ce wa ulaika minas salihin, irin waɗannan su ne salihan bayi, suna cikin salihan bayi. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqin. Wa ma yaf'alu min khairin, da abin da suka aikata na alkhairi, falan yukfaruhu, wato ba za a hana su ladan shi ba, ba za a hana su ba ladan wannan abin. Wallahu alimun bil muttaqin, Ubangiji ta'ala a sane yake dangane da masu takawa, kuma zai musu sakamako dangane da takawarsu. Ya yan uwa, lokaci ya riga ya da haka ana ya kamata in tsaya. Kalma ta ƙarshe da zan faɗa shine, a gaskiya akwai wani program da na gani jiya a gidan talabijin ko NTA ko BRTV na manta, na wani fafa a Jasko, kila banda ni ma waɗansu sun gan shi. Ina ganin a gari na musulmi irin namu bai dace ana haska irin wannan talabijin ɗin ba, wannan fim ɗin ba, ko da a sauran kwanaki na yau da gobe, ballantana a cikin watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai alfarma, domin fitsarar da ke ciki da rashin mutuncin da ke ciki, ko a garin kafirai aka yi wannan an yi rashin mutunci, ballantana kuma a garin musulmai. Fatan mu ya kasance hukumar talabijin ɗin da abin da ya shafa, dan Allah su ji tsoron Allah, irin wannan talabijin ɗin a daina haska shi a garin musulmai. In sun hasko daga Abuja, ai nan ba Abuja bace ba. In sun hasko daga Abuja, Maiduguri Maiduguri ce, Kano Kano ce, Sokoto Sokoto ce. Akwai buƙatar kar a haskakawa 'ya'yansu irin wannan talabijin ɗin da zai rusa tarbiyya, yana nuna tsirecin mace da rashin mutunci. Ubangiji ta Allah ya mana gafara, ya yafe mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum warahmatullah.